Sayyidina Muawiya sai ya aiko da tambaya, ya rasa yadda zai hukunci ga wannan mutum Ibn Khaybari da ya kashe wani kwarto da ya kama a gidansa, ya kashe kuma matarsa. Saboda haka sai aka kawo kes ɗin gaban Muawiya lokacin yana gwamna a Sham. Da ya rasa yadda zai, sai ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari. An san Abu Musa al-Ash'ari yana tare da Ali ibn Abi Talib. Sai ya rubuta masa cewa wannan wani kes ne ya zo gabana, amma ina son ka tambayan mun Sayyidina Ali. Kaga wannan yana nuna cewa abubuwan duk da ke faruwa tsakaninsu suna yin shi ne dan Allah. Ka san yanzu a nan ɗalibinka ne, in wani abu ya shiga tsakanin sai ce ya daina zuwa makaranta, ya daina karatun nan. Kuma ji yake yi kamar wai kai yake wa ukuba tunda bai zo karatu ba. Ce kai, rabu da shi, na daina zuwa karatunsa. Ka duba yadda aka fafata tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali da kashe-kashe da zubar da jini, amma yanzu wannan harka ta addini ya ce aje a tambaya masa sai, amma sai ya bi ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari. To shine Abu Musa al-Ash'ari sai je yake tambayar Sayyidina Ali, bai dai gaya masa daga waye tambayar take ba. Shi kuma da aka tambaye shi sai ya ce wannan dai ba a ƙasa ta faru ba, inda a ƙasarsa ya faru shi za a kawo kes ɗin. Sai ce wannan ba a ƙasa ta faru ba. Sai ya gaya masa eh, sai ya gaya masa eh, wannan ya faru a Sham ne, Muawiya ne kuma ya rubuto yake tambaya. Don haka da ya faɗa masa haka sai ce ana Abul Hasan, sai ni baban Hasan. Wato yayi wa kansa kirari. Sai ya ce in lam ya'ti bi arba'ati shuhada falyu'ta bi rummatihi. Idan mutumin nan bai ka shaidu huɗu ba, idan mutumin nan bai kawo shaidu huɗu ba, to a danƙa shi a hannun wanda ya kashe musu ɗan uwansa su karɓi, su nemi kisasi. Wato ba za a karɓi da'awarsa ba, tunda yanzu shi da'awa yayi cewa yayi kisan saboda ya gansu tare. To kuma a ka'idar musulunci wannan da'awa ba a karɓar ta daga hannun mutum. Law yutan nas bi da'awahum ladda'a rijalun dima'a, ladda'a aqwamur rijal dima'a aqwamin wa amwalahum. Da za a ce kowa yayi da'awar abu za a bashi da'awarsa, za a bashi gaskiya, to da kawai mutane sai su riƙa da'awar dukiyar wasu ko jinin wasu. Annabi ya ce albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Duk wanda yayi da'awar wane ya mun kaza to ya kawo hujja, wanda kuma ya ce shi bai yi ba to yayi rantsuwa. To saboda haka ya ce in lam ya'ti bi arba'ati shuhada falyu'ta bi rummatihi, gaba ɗayansa a danka shi don a yi masa kisasi.